العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا ranar Asabar, daren Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 11, 1447 Hijiriya, kuma yau 28 ga watan 2, 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 10 a nan majalisin unguwar Rogorar da Bawo a cikin birnin Sokoton Najeriya. Muna cikin Suratu Alhijir, mun kammala aya ta 15. Yau insha Allah za mu shiga aya ta 16. ولقد جعلنا في السماء
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad ja'alna fis sama'i burujan, haƙiƙa mun sanya burjai a sama, wa zayyana halin naziri, su burjan amfaninsu don ku dinga gane zango na shekara, ku gane lokacin sanyi da zafi da bazara da rani da damuna. Wa zayyana halin nazirina, sannan kuma ita saman da muka sanya mata taurari sai muka yi mata kwalliya da ado ga duk wanda ya daga kai ya kalla. Wa hafiznaha, ko muka kiyaye saman, min kulli shaytanin, daga dukkan wani shaytan, rajim, wulakantacce, kaskantacce. Ba wani shaytani da idan an ɗauko wahayi ana jigilar wahayi daga sama zuwa ƙasa zai iya zuwa ya saci, zai iya zuwa ya saurari abin da ke cikin wahayi. Illa man istaraqa as-sam'a. To wanda kawai suke iya tunkarar saman sai shaidanu kaskantattu waɗanda suke ƙoƙarin su sato ji, su kasa kunnensu don su sato jin abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar na ƙaddara, yake wahayi zuwa ga mala'iku domin gudanar da al'amura na rayuwa. To sai su je su kasa kunne su ji. To waɗannan su ma ba ƙyale su aka yi ba, fa atba'ahu shihabu, duk wani wanda ya ƙoƙarin ya je ya jiyo wahayin ko kuma abin da Allah ke saukarwa, akwai wani tauraro mai haske, mubin, wanda yake bayyananne, ana iya ganin sama daga ƙasa, to sai ya bi shi. Wannan ayoyi guda biyu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa bayan ya yi magana akan kafirai da suke cewa da manzo Allah sallama ya ayyuhal ladina nuzila ilayhi dhikru innaka lamajnun, suna cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam majnun, sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sun gina karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a bisa waɗansu ƙa'idoji da suka yi la'akari da su. Na ɗaya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙalubalanci gumakansu. Na biyu kuma ya ce musu in sun mutu za a tashe su a yi musu sakamako. To wannan abubuwan guda biyu sai suka bakanta musu rai. To sai suke so su karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su tabbatar da cewa wannan bacin da aka yi wa gumakansu ba haka ba, kuma wannan tashin alƙiyamar ba zai yi ba. Inda dama su ne abubuwa biyu da suka bakanta musu a game da sabanin Islam, sukan gumaka da kuma tabbatar da tashin alƙiyama. To shine sai Allah yake magana a nan, sai tabbatar musu da abin da zai gwada cewa ga abin da gumakansu ba za su iya, kuma ga abin da yake tabbatar da cewa lallai gumakan nan tun da ba su iya ba, to ba su cancanci wannan sifar da su suke ba su. Sannan kuma ga abin da zai tabbatar da cewa akwai tashin alƙiyama. Da haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana akan tabbatar da cewa lallai gumakansu ba alloli ba ne, ta hanyar wato karanto musu wani abu da suna iya ganin sa, Suna da wani tunani a kansa, sai a gwada musu wato wannan abun Allah ne ya yi shi, gumakan ko ba su iya ba. Shine abin da ya shafi atmosphere da kuma abin da yake sama da ake ganin sa, da kuma ƙasa ɗin nan, da kuma abin da ya shafi al'amuran tsirrai kamar yadda za mu zo mu ji, da ruwan sama. Wannan kun ga abubuwa ne na ɗabi'a wanda ko makaho ya san da su, kuma gumaka ba sa iya yi, Allah ne kaɗai yake iya yi. Kaga maganar ɓacin gumaka ta tabbata, tunda ya ishe ka ka ɓaci abu in ka gwale shi ka ce bai iya abin da ake cewa ya iya ba. To kuma batun tashin alƙiyama, sai Allah ya magana akan cewa mu muke kashewa kuma mu ne muke gadar duk wani abu da aka bari. Kaga wannan ya tabbatar da cewa Allah shi ke tashin alƙiyama. To sai Allah ya fara da walaqad ja'alna fis sama'i burujan. Haƙiƙa ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya burjai a sama. To hakan ma muke cewa da Hausa burji, amma asalin burji a yaren Larabci yana nufin gini wanda yake babba, bene, kamar yadda ake cewa alƙasar, haka ake cewa al-burj. Al-burj yawa ga Burjul Arab na Dubai kamar yadda aka sani. Abraj su ne manya-manyan upstairs dogaye, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce aina ma takunu yudrikumul
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce duk inda kuka kasance, to mutuwa za ta zo inda kuke, ko da kun kasance a cikin saman benaye wayanda aka ɗaukaka ginin su, aka yi musu kariya. Sannan al-buruj ana faɗar su ana nufin ganuwa wacce take ba wa gari tsaro, in aka yi ta ta zama tana da ƙarfi. Don haka to aka ce buruj ana nufin wannan. To ita sama mai haɗa ta da benaye? Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa ita wannan saman, wannan rufin saman wanda shine shamaki tsakaninmu da asalin sama, ita saman ai ba ta ganta ba, amma ana cewa sama saboda kullu ma alaka fa huwa sama'u. Da abin da yake ya ɗara ka tsayi, to a wajen ka sunansa saman ka. Da haka majazan wannan sararin da muke kallonsa sunansa sama. Don haka da jirgi ya keta hazo ya yi sama za a ce, ko kwallacin aka buga ta sai a ce ta yi sama, ko ba haka ba? Ko 'yan wasa ne in suka tuma sai a ce sun yi sama. Amma hakikanin sama wannan tsakaninmu da wannan rufin, wannan saƙaf ɗin, akwai tafiyar shekara 500. Daga nan kuma za a ɗau hanyar sama ta ɗaya. Tsayin da faɗin shi ma ya kai tafiyar shekara 500 kamar yadda hadisin Miraji ya tabbatar. To ita wannan da muke hangowa ɗin, Allah maɗaukacin sarki ya sa tana da wasu zawahir, akwai wasu abubuwa a kanta, a samanta. Akwai rana, akwai wata, akwai taurari. To su taurarin nan kala-kala ne. Akwai annujumu thabita, akwai annujumu sayyara. Su annujumu thabita su ne waɗanda daga nesa sai mu hango su kamar a tsaye suke ba sa motsi. Duk da cewa suna da nau'in ibadarsu da kuma yadda suke gudana, wanda masana ilimin taurari, masana sararin samaniya, su sun riga sun san irin cikin hikimar Allah yadda su waɗannan taurarin suke yin gudun nasu. Amma mu abin da muke hangowa daga sama, muna hango su ne kamar a tsaye suke ba sa motsi. Wayannan su ake kira taurari, kuma su ake kira annujum. To a gefe guda kuma akwai annujum sayyara, wanda su kuma ba ma iya hango su. Wannan kama annujumul al-thabita su ne irin su Surayya, za a ce akwai tauraruwar Surayya, akwai kuma ire-iren waɗannan taurarin waɗanda su a tsaye suke a mahangan. Amma annujum sayyara kuma su ne manya-manyan taurari waɗanda su kansu duniya ce mai zaman kanta, su ne mutum yake cewa planet.
Wanda akwai Mercury, akwai Jupiter, akwai Pluto, akwai waye da sauransu. Wannan aya tana magana akan an-nujum ghair as-sayyara, an-nujum thabita. Wayannan taurarin waɗanda a mahanganmu muna ganin cewa kamar wato a tsaye suke, ba sa motsi a yadda muke ganin su daga nesa, kuma su ma mutanen jahiliya a haka suke gani. To amma sai Allah madaukakin sarki ya ba su iko da wani ƙarfin tunani wajen nazarin waɗannan taurarin, yanayin fitowarsu da yanayin gudanarsu da kuma alaƙarsu da rana. To sai suke ganin cewa a duka wani zango na lokaci a cikin shekara, in an kasa zangonnin lokacin nan a cikin shekara zuwa 12, to duk zangon da ka ga tauraro iri kaza, to kuma za ka ga yanayin rana kaza, to kuma yanayin gari yana zama kaza. To da suka yi nazarin waɗannan abubuwan guda uku, to sai suka ga yaya za su yi su sa waɗannan taurarin suna. To sai su kalli yanayin kalar tauraron da kuma kamar, sai su ce to watakila wannan tauraron gidan rana ne, a nan take sauka, kamar wani bene ne nata, shi ne burjinta, inda in ta tashi nan take zuwa ta fake. To sai su kira wannan lokacin da kuma wannan yanayin da sunan abin da suka ga yayi kama da shi. To daga nan ne sai suka samar da burjai guda 12. Wayannan burjan dama da Alkur'ani ya zo ya tara akwai labarinsu a wajen Larabawa, to sai bai canja musu daga wannan tunanin nasu ba, tunda mujarradin tasmiya ne. Akwai burjin farko da suka gan shi yayi kama da wato kamar rago ko kuma kamar ɗan tinkiya. In suka kalle shi sai su ga hai'arsa ta yi kama da ɗan tinkiya. To kawai sai suka sa masa cewa to burjin hamal. Wannan burjin na hamal yana da ɗabi'arsa, yana da yanayinsa. A iya zangon da rana take fitowa a daidai lokacin da tauraro yake a irin wannan hai'ar, to akwai abin da suke kirgawa suke gane cewa to kuma yanayi yana kasancewa yanayi iri kaza. In rana tana kan burji na alhamal bi tahrikin mim. In an ce alhamlu ya zama ciki kenan, alhamal kuma ya zama ɗan tinkiya. Shi ne zaka zan ce lu'batu dhi'ib ma alhamal, wasan kura da ɗan tinkiya. Shi ba za a ce ɗan akuya ba saboda tinkiya daban, akuya daban. Wanda kuma shi ne da turanci ake ce masa Aries ko Aries, ala khilafin fi dab. To sai suka kalli kuma burji na biyu, sai suka ga yayi kama da kamar bijimi. Bijimi ne da muka sani irin na sa. To sai suke kiransa burju thawr, burji mai kama da yanayi na bijimi, wanda da turanci shine suke ce masa Taurus, Taurus. To shine burjin da suke ce masa burjin bujimi, bijimin taurari. To sai burji na uku kuma sai musu kama da waɗansu tagwayen abubuwa guda biyu, shine sai ake kiransa burjul jauza, shine suke kiransa burjin tagwaye. Da turanci kuma suna ce masa Gemini. Shine aka kirkiro wani AI mai kama da suna, mai kama da shi da sunansa, ana ce masa Gemini. Wanda ya san wannan application na AI din ya sani. To sai burji na uku kuma shine burjus saratan, suna ce masa Cancer. Shi kuma Bahaushe masu ilimin taurari suna ce masa burjin kaguwa, wanda rana ta kan, a yadda suke faɗa, rana tana sauka a wannan burji. Sai kuma burji na biyar, mun ce alhamal, athau, aljauza, as-saratan. To sai na biyar shine burjul asad, shine Leo ko kuma the Lion, shine burjin zaki. Shi kuma da suka kalle sai suka yayi musu sura da kamata zaki. To sai kuma burjin as-sumbula, ko suna ce masa Virgo, shine shi ma za ka ga akwai wani AI mai wannan sunan, ko Survival ko Vigo, VIR sai kuma GO, wanda da Hausa ana ce masa burjin budurwa. Sai na biyar kuma Burjin almizan shine Libra, shine suke ce masa burjin ma'auni. Sai na gaba kuma shine burjin Aqrab, shine burjin Scorpio wanda yake kama da kunama. Sai na gaba kuma shine burjin Qaus, shine ake cewa burjin baka. Sai kuma burjin Aljadi, shine burjin akuya, shine Capricorn. Sai kuma burjin Daul, shi kuma burjin guga ko kuma maɗebi. Sai kuma na ƙarshe na 12 shine burjin Hut, shine Pisces ko kuma burjin kifi. Waɗannan abraj ɗin su ne manazil na rana da wata. Ana tashi tafsiri da bayani na abin da ya shafi lokutan sallah, to za ka ji ana faɗa a cewa a yau Allah da rana za ta kasance, rana tana burjin kaza kuma wata yana manzila ta kaza a wannan lissafin na taurari. To da shi ne ake haɗawa li ta'lamu adadin sinina wal hisab, sai ku gane adadin shekaru kuma ku gane adadin lissafi, ku gane bazara da rani da damuna da ragowar lokuta da kuke yin amfani da su saboda gudanar da al'amuran rayuwa. To ana faɗa wa Balarabe, saboda Balarabe yana rayuwa ne a sahara, gidaddajin da ke kewaye da shi ba su da yawa sai manyan duwatsu. Wani lokacin in ya hau dutse kamar gani yake yana kallo duniya. Da haka ba abin da yake da alaka da shi irin tauraro. Idan dare yayi yana iya hango shi ila ab'adi mada, zuwa mafi nisan wuri. To yana da nazari da yawa akan tauraro tun kafin zuwa musulunci. Kuma daga lissafin taurarin ne har kuma aka shiga batun bankaɗo abubuwan da ake tunanin za su faru. Daga nan kuma har aka samu ma aka bankara zuwa ga ilimi na duba da kuma bokanci. Kuma a haka har ake iya shigar da tsafi da sihiri, wanda a wancan lokacin daga cikin mutane masu sharafi da daraja a duniyar Larabawa akwai bokaye, wanda sun yi karanci, ba a ko'ina ake samun su ba, da 'yan bori, saboda a lokacin ba su da wata makama ta wahayi kuma suna da buƙatar jin labarin sama. Da haka ta hanyar su da yawa daga cikin matsafan da kuma bokayen suna amfani da taurari ne domin ƙoƙarin gano wasu abubuwa, wasu kuma suna amfani da aljanu wajen jin labarai. Saboda haka sai ka an ce akwai kahin a cikin kabila kaza, duk da cewa kahana ɗin asalin ta yawanci ba daga Larabawa take ba, daga wasu al'ummatan suke. Amma Larabawa suna da masaniya da wannan, kuma tare da sanin wannan ɗin da irin abubuwan da suke gani na ƙudurar Ubangiji, kuma ba su yarda da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ba. To shine sai Allah ya ta wa laqad ja'alna fis sama'i buruja. Sun san dai gumakansu ba su suka sanya waɗannan burjan ba. Allah ya ce mu ne muka sanya su. Kuma suna ganin yadda sama take yin ado, har a cikin waƙoƙinsu ma suna iya siffanta wani abu da tauraro ko da rana, musamman in sama ta fito da taurari ɗin nan ga sunan burjik. Tun kafin zuwa musulunci, Imrul Qais yana siffanta wani dare da ya taɓa yi mai matuƙar tsayi kamar daren sallah. Ya ce walailin kamojin bahri arkhasu dulahu alayya bi anwa'il humumi liyaftari فقلت له لما تمطى بجوزه وبسلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح وما المصباح منك بأمثلي فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيذبلي كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صلب جندل. Wannan taswiri ne badi'i jiddan la yafhamuhu illa man yudriku a'maq al-lugha al-arabiyya. Idan ba Allah ya sa kana da ɗanɗano da zauƙi na larabci ba, sai ka karanta ka wuce, amma taswirin ya kai taswiri, shi sa ka ce ba wanda ya kai Ibn Qais iya taswiri. Yace ga da yawa akwai wani dare, wato daren nan ya zo da rakice-rakice da yaye mayaye da abubuwa na karikice, kamar bahari, yadda ka san kumfar teku.
Ka san teku in ta tashi ɗauko, in wannan igiyar ta taso ta teku, ba abin da ba ta haɗo da shi, da abin da kake so da wanda ba ka so, da wanda ka sani da wanda ba ka to daren haka yake. Wai sai mai da daren kamar wani mutum ne, arkhasu lahu alayya, wato ya watso min mayafansa, ya lulluɓe ni da mayafansa, shine duhu. Bi anwa'il humum, ya zo da nau'o'i na bakin ciki, liyaftani, wai dan ya gwada ni. Fa qultu lahu, to sai na ɗauki daren ni kuma kamar abun hawa ne, kamar doki ne, sai nake magana da shi daren. Lamma tamatta bi sulbihi, lokacin da ya miƙar da bayansa kamar yadda doki yake in zai fara tafiya, ko yadda damisa take in tana so ta kura ta ɗauko wani abu. Wa ardafa a ajazan, ya goya kuturinsa, wa na'a bi kalkal, ya sa kirjinsa a gaba a lokacin wai za a fara tafiya ma tukuna. Sai nake ce masa: ala ayyuhal laylu tawilu alan jami, to kai wannan dogon dare, ba wanda ka yaye ba ma asuba ta yi, bi subhin, da wata asuba, wa mal isbahu minka bi amr, kai ba ma asuba ta fi dacewa da kai ba. Sai ce: fa ya laka min layli, mamakin ka nake yi kai da kake dare, ka anna nujuma, wanda taurarinsa kai ka ce bi kulli magharin fatli, wato kai ka ce duk wata igiya da kasan ana tufka ta tuttuku, kamar ita aka saka aka ɗauki tauraron aka ɗaure shi da igiya, kuma aka je can wani dutse aka ɗaure igiyar, don haka tauraron ba zai faɗi ba sai an tsinka igiyar. Da haka tauraron gashi nan sun fi faɗuwa har yanzu ga su nan a sama. A taurarin nan, a cikin taurarin da suke a tawabi, akwai tauraruwar da ake kiranta Surayya. Mu muna ce mata da Hausa Zara, matar wata. Tana da lokacin fitowa, tana da lokacin faɗuwa. To amma saboda tsananin daren, ya ce ka anna Surayya ullikat fi masamiha, kai ka ce wannan tauraruwa an rataye ta ne a makiyayarta, an ƙi a batta ta faɗi. Bi amrasi kattani ila summi jandal. Wato in ka ji yadda yake suranta abin kuma yana haɗawa da taurari, za ka san akwai ta'alluqu bil kawakib. Larabawa suna da ratayuwa, zuciyarsu tana ratayuwa da al'amarin taurari, shi yasa sai aka biyo musu ta abin da su isa su karyata ba. Domin in ka ɗauko masu sanin su, dattawansu wanda suke da shekaru da masu sakafar su, maganar taurari ba bakon abu ba ne. Ya kamata ana shigo musu sanin su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Walaqad ja'alna fis sama'i burujan, lallai mun sanya burjai, masaukai na rana da masaukai na wata a sama, kuma kun san da su, kun san mu muka sanya su, ba kuma kan ku ba ne. Wa zayyana halin nazirina, sannan kuma mun ƙawata ita saman linnazirina, ga masu daga kai su kalla. Wannan tafsirin da muka yi ba tafsiri ne kawai na kallon kalma da kalma ba, a haka magabata suke fassara. Ko kuma cikin littattafan tafsiri za ka tarar da haka da yawa daga cikin malamai suka fassara, kamar Alkhazin a cikin tafsirinsa, ko kuma Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin Khazin, sannan Imam Al-Qurtubi haka zalika shi ma ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa wannan buruj din su ne al-burujul 12 waɗanda Larabawa suka sani: burjul Haml, burjul Saur, burjul Jauza, Saratan, al-Asad, as-Sumbula, al-Mizan, al-Aqrab, al-Qaws, al-Jadyu, ad-Dalw, al-Hut. Waɗannan su ne al-burujul maqsumati ala 28 manzila. An kasa su zuwa ga wato manzila 28. Likulli burjin manzilani, kowane burji yana da manazil guda biyu da kuma thuluthin manzila, wanda in ka buga zai baka 28. Wayannan kuma burjan su ne aka kasa su zuwa ga daraja 360, wanda shi yake ba da a daraja ta shekaru. Likulli burjin min ha 30 daraja, kowane burji yana da daraja 30. Taqaw ash-shamsu fi kulli sanatin marra, shine watanni kenan. Rana tana ƙetare wannan darajar su ɗaya a kowace shekara, don haka a shekara tana kewaye wannan darajar su 12. Shine ake samu a watanni. A nan kuma ake samun fusul, shine season kenan. A nan kuma ake samun shekara. Duka Laraba tun kan a saukar da wahayi sun gane wannan, sun iya, sai Allah ya musu wannan magana.
Haka Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rama, shi ma a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya bayani mai kama da haka. Kaga wannan tafsiri ne asalin ɗan oda, ma'ana littattafan tafsiri sun ambaci wannan magana. Wa zayyana halin nazirina wa hafiznaha min kulli shaytanin rajimin illa man istaraqa as-sam'a. Sannan muka kiyaye ita wannan saman daga dukkan wani shaiɗan rajimin kaskantacce. Wani zai iya cewa, a ya za ka fassara rajim da kaskantacce? Ai da ya kamata ka ce jefaffe. Idan za mu fassara kalma da kalma, sai mu ce jefaffe. Amma da in aka ce ka jefaffe da kuma a ce maka kaskantacce, wanne ne kai a Hausa ka kake amfani da shi? Ka fi amfani da kaskantacce. To abin da isa aka ce masa rajim, saboda tintintini yawancin al'ummatai, ba ma Larabawa ba, sun saba idan abu ya zama kaskantacce, daga cikin hanyoyin da suke nuna cewa kaskantacce ne shine su jefe shi. Haka al'ummatai suke yi, haka Larabawa suke yi. Kuma haka Allah ma kuma ya magana, tun da Qur'ani yare ne Balarabe. Shi yasa da shedan ya ƙi yi wa Annabi Adam sujada ne, Allah ya ce masa: "Fakhruj minha."
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fitar daga saman saboda kai kaskantacce ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Suratul Shu'ara, me suka ce da Annabi Nuhu? Qalu la in lam tantahi.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Mutanen Nuhu ana sa ran kamar a Iraki suke, amma ya suka ce idan har baka daina mana wannan wa'azi ba, za ka zama cikin kaskantattu, saboda su mutum ya zama kaskantacce sai su jefe shi. Annabi Ibrahim shi ma da yake daga yankin Iraki yake, mai mahaifinsa yake cewa qala la in lam tantahi.
قال لئن لم تنته لأرجمنك.
Kaga yake cewa la in lam tantahi, in baka daina wannan wa'azi ba, la arjumannaka, zan kaskantar da kai. In aka jefi mutum kenan an yi mai da shi ne kaskantacce. Haka Allah subhanahu wataala ya ba mu a labarin Annabi Shu'aib, suka ce qalu ya Shu'aib ma nafqahu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Na'am.
ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Suka ce ya Shu'aibu, mu fa ba ma gane da yawa daga cikin maganganun nan da kake faɗa, kuma muna ganin kai ma rarrauna ne a cikin mu. Ba daban dangin da ka fito daga cikin su ba, sai mun kaskantar da kai. Amma ba laifi in ka fassara da jifa, tunda al-tarjamatul harfiyya murashaha fil kutub al-muqaddasa. An yadda kai fassara ne ta kalma da kalma a cikin nassoshi da aka saukar da su, amma idan kana son a fahimta sai ka yi ƙarin bayani. Gane ko? To sai dai isa zuwa ga balagar da ta sa aka yi amfani da wannan kalmar, shi kuma wani abu ne mai mahimmanci wajen fassara. Don haka shi yasa Larabawa sun saba in ba su yadda da abu kawai sai su jefe shi. Lokacin da Abu Righal al-Thaqafi, wani mutum ne mutumin Saqif a Ta'if, sanda Abraha ta yi taho daga Yaman yana so zai zo Ka'aba, sai ya gamu da Abu Righal, ya ce a nuna masa hanyar Maka. Da ya ɓata, sai Abu Righal ya ɗauko su ya nuna masa hanyar Maka. Wannan bakin halin na Abu Righal ya sa kabarinsa yana nan, duk wanda ya zo wucewa sai ya jefe shi, saboda ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Shi yasa Jarir ibn Atiyya yake a cikin waƙarsa, a wata lamiyarsa da yake zagin Jarir, yake zagin Farazdaq abokin faɗarsa, yake cewa idza mata al-Farazdaq farjumu, idan Farazdaq ya mutu ku jefe shi, kama tarmuna qabra Abi Righal, kamar yadda kuka zo kabarin Abu Righal ai jifansa kuke. To Ka iya cewa idan matal farazdaqu farjumuhu, an Farazdaq ya mutu, ƙasƙantar da shi, ku nuna wulakantacce ne shi. Kama tarmuna qabla abiri. To wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, mun kiyaye sama daga dukkan wani shaytani kaskantacce. To a nan akwai tabbatar da shaytan, akwai kuma tabbatar da cewa shaytan kaskantacce ne, akwai kuma tabbatar da cewa shaytan yana da marmari da kwaɗayin da sha'awar ya je sama domin ya ɗauko, ya sato ji da ake wahayi zuwa ga mala'iku, ya zo kuma ƙasa ya yi ta kuri da shi. Wannan akwai shi tabbas, kuma duka dalilai na ƙur'ani da na sunna sun tabbatar da haka, da dalili na hankali. A dalili na ƙur'ani, ba a nan kaɗai Allah ya ƙasƙantar da shaiɗan ya wulaƙanta shi ba, ƙarshen ƙasƙanci da wulaƙanci kuma zai zo ya shiga wuta. Kuma Allah ya tabbatar mana da haka a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan ɗaya ke ya haka shaiɗanin rajim. Sannan kuma shaiɗan asali idan aka saka alif da lam, to alamun ne ala abi shayatin, shine Iblis ash-shaytan. Kamar da Allah ya ce abin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra a wurare daban. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To amma in aka ce shaytan haka kawai, to akwai shaytanun ma mutane bayan na aljanna. Asali kuma an ce shaytan ma'khuzun ne min ash-shaytan, wash-shaytan kuma shine tartsatsin abu da zafinsa da kaifinsa a biye yawa. Shi kuma saboda yanayin ɗabi'unsa ya sa aka sa masa haka, amma sunansa na yanka kuma shine Iblis. Iblis kuma shine wanda ba shi da tsammanin samun wani abu kuma a wajen Allah. Akan ce ablasa yublisu shine a wato ya ɗebe tsammanin kin hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna, har sai sun fara yin fariya da abin da aka ba su, suna tunƙaho da alfahari. To akhadnahum baghtatan, sai mu zo musu ta inda ba sa zato mu danke su. Fa idza hum mublisuna, gaba ɗaya sai su ɗebe tsammani ma ga wurin samun rahamar Allah. To shi ma ba Iblis ne kaɗai Iblis ba, akwai abalisa da yawa. Akwai abalisatul jin, akwai abalisatul ins. To amma wannan aya tana nufin min kulli shaytanir rajim na jinsin aljanu, domin su ne suke da kudurar tashi su sama. Shi ɗan adam ajizi ne game da tashi, ba a yin ɗan adam da fuka-fuki ba. Duk mutumin da kaga ya tashi, to ko dai matsafi ne, matsafi ne, ko kuma ya yi amfani da waɗansu abubuwa na kimiyya na zamani, tun da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi sare wa ɗan adam, ɗan adam yana iya hawa kumbo a holo ko wani abu ya tashi sama. Amma a asalin halittar da Allah ya ɗan adam baya iya tashi. Ya ka wannan shayatin ɗin abin da ake nufi su ne shaytanu na aljanu. Su kuma suna da kudura su tashi sama, su shiga jikin mutum, su yi yawo a magudanan jini, su rikida, su ga mutum ba zai gansu ba. Duk da cewa su ma aji-aji ne. Akwai aljanin da a iya yadda yake a haka yake, dabba ce shi, to a iya dabba sa zai zauna, ba zai kuma zama a aljanin da ba dabba ba. Kuma maza su tabbatar da akwai dabbobin aljanu. Akwai waɗanda su kuma suna da surarsu ta jikinsu ta aljanu, akwai wanda kuma kawai iya gangar jikin ce a haka suke. To amma dukkansu kuma suna tarayya a sifar ba a suna iya shiga yanayin da ba a iya ganin su. Za su iya shiga sayi kamar yadda ake faɗa a yaren mafarauta, sai a neme su a rasa, kuma suna wuri. Da za ka nan da muke karatu ba ka rasa ko kila akwai aljanu a wani da Allah ko sun zo sauraron tafsiri. Sai dai shaidanun cikinsu an ɗaure su gaba ɗaya, a cikinsu akwai nagari akwai na banza. To wannan masu hawa sama su je su sato ji, in dai aka ɗauko wahayi daga Lauhul Mahfuz, to ba sa iya zuwa kusa da inda wahayi yake. Wannan yana ƙarfafa faɗin Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Cikin kiyayewar da Allah ya masa shine ana jigilar wahayin daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, Daga Baitul Izza zuwa ga a saman duniya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi, shaidanu ba sa iya isa sararin samaniya. Kuma duka ya shaidan ba shaidanin da ya taɓa ƙetare wannan rufin saman ya tafi har sama ta ɗaya. Akwai iya inda in ya haura wallahi sai ya ƙone. To iya wannan sararin, ai mala'iku suna saukowa daga sarari su kawo wahayi zuwa ga annabawa. To duk sanda mala'ika ya taho da wannan wahayin, aljanu ba sa iya zuwa wajen. To amma idan ba wahayi ne na littafi na isar da sako ba, idan wahayi ne na kaddara, to shaitanu suna iya wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har sai sun kusa kaiwa can ƙarshen sarari. To sannan ne idan daga nan za su iya jiyo rugugin sama ta ɗaya. To idan Allah ya tashi wahayi, kamar yadda ke cikin hadisin a wannan Nawas ibn Sam'an, Allah ya ƙara yarda a gare shi, Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya kira mala'ika Jibril. To mala'ika Jibril zai keta sammai baki ɗaya. To amma shi ma yana da inda aka yi masa geji, a nan zai tsaya. To gaba ɗaya sai sama ta ɗau bindiga da cida, gaba ɗaya wadda abin da yake sama sai ya shiɗe ya suma. To a wannan yanayin na gaibuba na suma, a lokacin Allah zai wahayi zuwa ga Jibrilu. Shi kansa Jibrilu sai dai ya farka, bai kuna awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibrila, shi zai fara ɗago kansa, sai ya ji ya koshi da wahayin, ya gane mai Allah ya ci, sai sauko sama ta bakwai. Yana saukowa sai mala'ikun sama ta bakwai gaba ɗaya su farfaɗo, sai ce, ma za ƙala rabbukum, me Allah ya faɗa? Sai ce to Allah ya ce kaza, ya ce kaza, sai Allah ya faɗa alheri. Sai sauko sama ta shida, su ma sai su tashi, sai su ce mai Ubangiji ya ce. To sanda yake wannan maganar, duk abin da yake sama yana jin abin da mala'ikan yake, har sai ya zo sama ta ɗaya. To a lokacin da ake cewa wani zai arziki, wani zai kaza, to a daidai lokacin su kuma aljanun sun kasa kunne. Shi yasa aka ce illa manistaraqa, ba ce illa man saraka ba, domin saraka shine ya saci abu cikin, ko da ke ana sata ne almana, ba a sata almana, to amma dai yayi sata bidun takallu. Amma istaraka kuwa wafta yake yi ya sata da gudu, ana bin sa yana gudu, saboda az-ziyaratu bil mabna tadullu ala ziyarati fi al-ma'na. To a lokacin da mala'ikan ya saki magana a sama, to gaba ɗaya sama za ta ɗauka. To a lokacin sai su jiyo wani ɓangare na magana. Amma duk da haka Allah ya ce fa atba'ahu shihabun, sai wani tauraro mai haske mai kamar mashi ya taho da gudu ya biyo wannan aljanin na sama. Shi kuma wannan shihabun ɗin mubin, ana ganinsa, kowa yana ganinsa, wanda kuma Laraba kuna ganinsa amma ba ku san me yake kawo shi. To shi ba malamai sun yi saɓani a kai. To shin wannan shihabun mubin ɗin wanda Ibn Qutayba ya fassara shi da kaukabun mubin, har yanzu aljanun suna zuwa sararin samaniya domin satoji, ko kuma a'a sun daina zuwa? Wasu malaman suka tafi akan cewa sun daina zuwa tunda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƙara zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Jin, Allah subhanahu wataala yake cewa inna ko anna lamasana as-samaa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuban. Lamasna ay qasadna, da mun nufi sama sai mu tarar da ita an cika ta muli'at harasan shadidan, masu gadi masu tsanani ma mala'iku, wa shuhuban da masu jam'in mashi wanda suke jifan mu. Cewa inna kunna naq'udu minha, da muna zuwa mu samu bigire a sama, maqa'ida lis-sam'i, muna samun yan guragu, muna yin bago. An san bago? Eh, na a eto a eto alabe, amma shi bago kalma ce ta mafarauta. Yawwa, idan ka fita mutum ya fita farauta, in ya ɗau sawu na dabba ko ya kafa tarko.
Ko kuma yana da labarin cewa abu kan nama yana bi ta wajen. To dama ai mafarauci ba wai tafiya yake daji haka kawai, wani lokacin sai ya je ya yi nazari, ya ɗau sawu, ya duba burtali, to kuma ya yi nazarin wajen gaba ɗaya. To in ya zo ba wai gaba da gaba suke da dabba ba, dan mafarauci yana nema ne ana neman sa. Yasa a shirye yake tafiya, in ka gan shi sai ka tsorata, da gatari da kaza da harki da binjima da ɗaurin daji da gamba da layu da komai. To in ya tashi sai ya je sai ya samu wuri da zai laɓe. Wannan laɓan da ake sunansa bago. Shi ne ya cewa bago, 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 bago. Bago ake cewa ba fako ba. Gashi can a cikin tariyar Ibn Qais, yuhadirna amran sahibal qutarati, suna jin tsoron suna mun daji, suna tsoron Amru wanda yake ma'abocin ɗakunan bago. An ce mafarauci ya yi bago, in akwai rukuki a wajen ko bishiya ko waye inda ka san dabba tana zuwa, sai ka tsaya ka faki a wajen kana jiran zuwan dabbar tukuna. Shi ne ake cewa bago. Yawwa, to shi fakewa kamar an biyo ka kenan, sai ka fake. Na laɓewa kuma ta a khassu a ammu min bago. A wani in za ka yi magana Hausa ta ƙwarai irin ta Sakkwatawa, to shi ne zai ka ce bago. Wato wannan ku tambayi, ku samu, ba ku da baushe ne, ba ku da mafarauci, ku tambayi mafarauta sun sani. Ni malami na da na fara yin shu'ara a wajensa ba zan fare ne, kuma a hakan ya fassara ku tara ɗakunan bago. Alhamdulillah, ko da ya faɗa dama na san kalmar bago. Sai na ji daɗi na ji ya faɗi wata kalma da na san ta. To suna zuwa su samu wuraren bago a sama su fake, dan in lokacin da wahayin ya zo, saboda aljanu da kake ganin su himma su ta ɗara ta ɗan adam, balle shaidanu a cikinsu ba sa bacci sai burinsu ya cika. To suna zuwa ne su fake suna jiran wahayi. To daga zuwan manzala sama suka ce to naq'udu minha maq'ida lis-sam, da muna samun wuraren bago saboda mu kasa kunne mu ji me za a ce. Amma kaman yastami'i al'ana, yanzu wanda duk ya tafi ce zai je yayi wannan jin, ya ji lahu shihaban, abinda zai samu an tanadan masa shine wani mashi ne na tauraro, rasadan, yana nan yana jiransa. Inna ko anna la nadri asharrun urida bihim fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Abinda mun sani wannan alheri ne ko kuma shari'a ce. To daga baya sun tabbatar da cewa alherin ne, a sharri ne ko shari'a ce. Sai suka gane shari'a ce su wa'annan aljanu. Shi yasa daga cikin aljanun da suka tuba suka dena wannan harkar akwai aljanun a wannan Ibn Qari. Menene sunansa? Waye Ibn Qari? Sunan ya ɗauke mini. Wanda shi ɗan bori ne na gidi na ƙarshe lokacin ya kai inda ya kai, yana harka da aljanu. A san ɗan bori su hau Malam Alhaji, su hau Sarkin Rafi, su hau Inna Uwa, su hau Ɗan Mero, su hau waye, irin dai aljanun nan kala kala. To shi ma yana da nasa, Sawadu ibn Qara, wanda kissarsa tana cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani da Mustadrak al-Hakimi, amma asalin ta yana cikin Sahih Bukhari, sai dai Imam Bukhari bai kawo ta da tsayinta. Sawad ibn Qari, wanda suna cikin buga harka mala da aljanu, kawai sai Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kake jin shiru, kawai aljanin sai ya musulunta. Kila ko yana cikin wannan aljanin da suka musulunta. Rana ɗaya kawai ya zo wa sai gashi ya bayyana, ba ba girka ba komai, sai gashi ya bayyana a wajen Sawad. Ya ce to Sawad, ba sai kai haƙuri, rabuwa ta zo. Kai ma ina baka shawara, maza maza ka garzaya ka je ka karɓi wannan addinin, an aiko annabi.
Akbar.
Kawai sai shi ma ya fito neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya ma suranta yadda aljannin ya zo masa. Atani ra'iyyi bayna nawmin wa haj'atin, ya ce ni dai ina tsaka da kamar bacci nake, kamar ido na biyu. An ce arra'i, arra'iyu shine Wanda yake tare da mutum cikin aljanu. Ra'i shine kaman da Hausa ya muke ya yan bori suke cewa ne ya hau aljaninsa. To aljaninsa ɗin shine ra'iyu, jam'insa ar'iya. To ana gaya wa yan bori ana cewa wannan yana da ra'iyu. To sannan mawaƙa ma shu'ara su ma suna da ar'iya. Kowane sha'ir yana da ra'i ɗinsa min aljin, wanda in ka shiga wannan babu kuma aka dinga baka tatsuniyoyi na mawaƙa da aljanunsu. Ana baka labarin A'asha ya taɓa yin tafiya tsakar daji ya ɓata, kawai a zai gani tarar da wasu mutane, shi dai mutane ya gani, aka ɗauke shi aka zaunar da shi, aka ce kai kuma fa ci ai shi mawaƙi ne. A mawaƙi to kai mana waƙa mana. Sai ya ce daga ciki akwai waƙa da ne wa Hurairah ta ibn Rabba murtahilu wa hal tutiqu wada'an ayyuha ar-rajul. Ya gama karanta waƙa, sai shi wannan dattijo ya ce Huraira, ya ce ka san Huraira? Ya ce a ce Huraira ga ta zo, wata budurwa ta zo, shi aljana ce, shi aljana ne. Wai zai ce waƙa min waƙar nan da ne miki mana. Kawai sai ji ta ɗauko a rawar Huraira ta yi nan. Sai da duk waƙarsa sai da an ce ka san kaza ɗin, sai a kirawo, sai a ce to ai ga munasabar ta. Sai ya firgita, sai ce kai ba hankali, ni ne ra'ayin ka nake zuwa nake ni nake lakana maka waƙa. Za su ke suna faɗa cewa ga sunan ra'i Ibn Qais, ga sunan ra'i Haris, ga sunan ra'i Ibn Hilliza, ga sunan ra'i Amr da sauransu. Yawan fanni ne na adabi ne ba kasa. To akwai ar'iya na udaba, akwai ar'iya na bokaye. An gane ko? To sai wasu ke cewa tun da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi shikenan aka tsayar da su wa'annan ar'iya sun daina kuma da labari. Wasu kuma sai suka ce a'a, tsananta musu aka yi. Da aka tsananta musu sai ya zama rabo na shiriyar wasu daga cikinsu. Amma har yanzu tunda ana ganin Shihab ɗin yana girmawa, to har yanzu shedanin suna ƙoƙarin sato jin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qada Allahu al-amra fis sama'i, idan Allah ya yanke hukunci abu kaza zai faru a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha khud'anan liqawlihi ka silsilati safwan, sai ka ji wato sama, sai ka ji mala'iku suna dukan fuka-fukansu, haka za ka ji mala'iku suna yi khud'anan liqawlihi, saboda kankan da kai game da maganar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato ka silsilati safwa, ka silsilati ala safwan, kamar ƙararrawa ce da aka wurgar da ita akan dutse, za ka ji kalkal tana ƙara, to haka za ka ji saman tana yi. Fa'iza fuzzi'a an qulubi, to lokacin da sun suma sai aka ɗauke wannan suman daga cikin zukatansu, ma'ana suka dawo suka farfaɗo. Ƙalu, sai su ce ma za ƙala rabbukum, mai Ubangiji ya ce? Ƙalu alladhi qala, sai su in aka ce ai Allah ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, qalu al-haq, sai su ce gaskiya ne abin da Allah ya faɗa, wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yasma'uha mustariqu as-sam'i, sai masu tafiya su sato ji sai su ji wannan magana. Wa mustariqu as-sam'i wa mustariqu as-sam'i haka, to na saman masu satan jin sai su fara transmitting din magana, sai su fara descending ɗinta, suna sauko da ita, sai su gaya wa na ƙasa da su, sai su gaya ko da wa'ancan na saman sun jimu, na ƙasan za su iya za su riƙe magana. A haka a haka magana tana ta tahowa, tana ta tahowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake faɗa, wasafa Sufyanu biyadihi, to sai Sufyanu da yayo ruwayar sai yake kwatantawa da hannunsa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa na sama su gaya wa na ƙasa. Wa farraja baina asabi'i yadayhi yumna nasabaha ba'daha fawqa ba'd, farubbama adraka ash-shihabu al-mustami'a qabla an yarmiya biha ila sahibi. Da yawa wani lokacin shi farawan farkon na sama, kafin yana jin kalmar, kafin ya iso da ita zuwa na ƙasa da shi, tuni wannan mashin ya jefe shi, tuni wannan mashin ya jefe shi. Fa yuhriqahu, sai ya kona shi. Wa rubbama lam yudriku hatta yarmi biha ila alladhi yami, wataƙila kuma kafin tauraron ya jefe shi tuni ya jefo kalmar zuwa ga na ƙasa da shi. Ila alladhi huwa asfala minhu, asfalu minhu, Hatta yulquha ila al-ard, har sai an kawo wannan maganar, an yi su mugalin ɗinta ta zo duniya. Fatulqa ala fami sahir, sai a tafi wajen boka ko matsafi a gaya masa. Fa yakzibu ma'aha mi'ata kadhiba. To wannan in ya same ta, to kamar ta zama wani flavor ne, sai ya dinga sirka wannan maganar da ƙarya, ya ta sirka ta da ƙarya guda 100. Magana ɗaya ce amma ya ta ƙara mata ƙarya. Da yake kasan su bokaye da matsafa da 'yan bori suna da wani ilimi na sanin ɗabi'a da halayyar ɗan adam. Shi yasa mutum baya bori sai yana da human psychology. Don haka da zarar mabukaci ya taho wajensa, to yana da dabarun da zai iya gamsar da shi psychologically, sai ya gama kama mutum. Saɓanin waɗansu masu kasala su shiga ruƙiya ba tare da sun karanta ƙa'idojin ruƙiya na addinin musulunci ba, ba tare da sun san ɗabi'a ta aljanu ba. Shi ma wani ilimi ne mai kyau sannan ne, ga Akamil Marjan, ga littattafai na nasu Suyuti da sauransu, ga maganganun su Shekul Islam nan akan al'amuran da ya shafi aljanu. Wani kawai da an zo an ce masa, wallahi yarinya ce kaga har yanzu shekara wajen 30 ba miji da sauransu, kina mafarkin shanu? To waye ba mafarkin shanu? Eh, ina yi. Kina mafarkin ruwa haka ɗin nan? Eh, ina. Ayya, bakaken aljannu sun ƙara hautsina abin, sun rasa na mutum. Amma shi ko ɗan boro ana tunkaro shi farko in ya fara nazarin ka sai ya gane waye kai. In ba wasa zai ce dakata, mun san abin da ya kawo. To tun a lokacin ya fara baka wani comfort, ma'ana har ya san abin da na kai. Kuma wallahi ƙwarewar da suke da ita a wajen guessing, a cikin abubuwa uku za su iya cankan ɗaya kuma biyun su sa maka shubha a kai, saboda yanayin mutane da yanayin inda suke da yanayin ɗabi'arsu. Wasu har suna da ilimi na ƙiyafa da ilimi na sawu da tafiya ta ɗan adam, wanda wannan ba bokanci ba ne ba, ilimi ne mai zaman kansa. Wani yana da kaifin ilhama da firasa, wani kuma koya yake ya ƙware. Saboda haka yanayin yadda ka watsar da takalman kama ana iya gane ɗabi'arka. To kuma in ɗabi'arka kaza ce, a yanayin ɗan adam yakan yi kaza yana kaza, ya ce mun gane ki mana. Kuma da misali ne, duk matar Bahaushe da ta tafi wurin boka ba zai wuce ko magana ce ta kishiya ba, ko magana ce ta mallakar miji, ko magana ce ta rashin lafiya, ko magana ce ta ba a samu aure ba. To a wa'annan abubuwa akwai intersectional tambayoyi a tsakiya wanda za ta iya dacewa da dukkan waɗannan common problems. Da ya yi miki ɗaya sai ki ga ba shi wannan ne ya kai ki ba, amma shi ma ɗin yana damun ki. Sai ta fara samun nutsuwa, malamin nan fa gaskiya kin ga har ya sani. Ko kuma a haka a wajen ki sai ya saci labarai, ya saci fasaha da bayani, kuma ya baki labari, hadi bida'atuna ruddat ilaina. Amma dai zai ta miki a hankali sai ya gama kama zuciyar ki tunani, ya aka comfort da nutsuwa. Kuma wannan ilimin ya kamata a ce kowane likita yana da wannan. Shi yasa a likita ba za a yaye shi ba sai an karantar da shi psychology da sanin yanayin ɗabi'a ɗan adam. Tunda mara lafiya da rashin lafiya biyu galibi yake zuwa, ga damuwar cutar, ga kuma ita kanta cutar. To shi yasa wani lokacin za a ga likita ba wai magani yake baka ba, dabara yake maka, da iya dabara sai ka ga Allah ya warkar da ko da in karya abu a ranka yawanci sai ka ga abin yayi. To su ma ɗan borin haka suke, in suka fara su baka nutsuwa tukuna. To in wannan kalmar ta zo musu koya take, koya suka ɗan ƙuncino ta, sai su haɗa ta da ƙarerai sai su watsa wa mutum, sai kawai mutum ya ji haka. Shi sa in ka sha tauhidi kan ka ƙoshi, ba wani ɗan bori ko boka wallahi da zai tsorata. Allah ya ji kan Malam Jafar. An masa barazana, yana zuwa tafsiri, an ce za a yi masa jifa, za a sa masa hannu, za a yi masa kaza. Idan ya tashi yana magana akan tauhidi, yana kawo irin wannan labarin, muna tsoron, muna jin kamar zai tashi daga kan kujera in yana magana akan tauhidi. Sai ga nan bai zai ce fada'i wa inda fama wa iduka dha'ir ataminu ajnihatil ba'udi ba'udi tadhiru. Yace kai ka daina mun kashe ni da wani cika baki, cika bakinka ba zai cutar da ni komai ba.
Tun da kake ka taɓa jin wai kukan kuda ya tsoratar da mutum? Ba wani mutum da wani ya ji kukan kuda zai shiga taitayinsa ya firgita, to ya ma san yana yi? Bai ma san yana yi ba. In kana da tauhidi, to ka karanta waɗannan bayanan, ka san cewa yulquna sam'a ne wa aktharuhum kadhibun, da yawan su maƙaryata ne. Ita kuma ƙarya, an san ƙarya? Me ƙarya? Wani tsoro ne da yake fitowa, sunansa ƙarya. Bai taɓa yin ‘ya'ya ba, sai dai ya fure. To ita ma waccan ƙaryar fure take, ba ta ɗa. Sai sa Bahaushe da ya kalli wannan ƙaryar, wannan tsiron ƙarya, kuma sai ya ga tabbas masu yin ƙaryar baka, sai dai ka zuba ƙarya, amma dai ba dai abin da ka faɗa ya faru ba. Shi sa ce ƙarya fure take, ba ta ɗa. To haka abin yake. Illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, sai a biyo shi da shihabun, wato wani mashi na tauraro, mubin, wanda yake bayyana ne, kowa yana iya ganin sa. Wannan atba'ahu bi ma'ana tabi'ahu. Wannan lugha ce guda biyar ta tabi'ahu, atba'ahu, amma qira'a dai da guda ɗaya ta to fa atba'ahu shihabun mubin, sai wannan tauraron wanda yake bayyana ne sai ya shi. Wannan saƙon da wannan aya take nuna shi ne, ku lura da kyau da waɗannan abubuwan zawahir na tabi'iyya, kun san su, ga sanan kun gan su, kuma kun saba da su. Dan me? Dan manzo Allah sallallahu ya kushe gumakan ku, ya ce ba za su iya haka ba, kuma kuke jin haushi. Ai abu ne tabi'i. In kun isa ku nuna mana abin da su gumakan naku suka yi. Dan haka an ɓaci gumakan ku ɓaci a kan gaba, ɓacin da aka yi musu ya yi daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yi mana.
A ƙara basira.
Ya rabbal alamin. A taimakon marayu da aka saba samu da aka tara na gidauniya ta asusun marayu, wata baiwar Allah ta ba da buhun gero ɗaya da turmin atamfa biyu da kuma kuɗi ₦20,000 a saka a asusun marayu. Sannan zagayen da 'yan agaji suka yi a Savana, a farfajiyar Savana Bank, sun tara ₦5,190. A nan kuma unguwar Roba sun tara 7,760. Sannan Alhaji Ibrahim Amaru Gada Basa na College of Nursing Sokoto ya ba da gudunmawar ₦20,000. Sannan wani bawan Allah ta hannun ɗan agaji ya aiko da ₦3,000. Sannan Alhaji Mai Akwai Jari'i shi kuma ya ba da turmin atamfa 20. Sannan Malam Musa Alibawa ya ba da ₦10,000. Malam Alibawa, Malam Alibawa, Malam Musa Alibawa. Ɗaya ce Alibawa ko? Hausa ba da ba. Malam Musa Alibawa ya ba da ₦10,000, shi ma a saka a asusun marayu. Allah ya saka da alkhairi. Ka san ni da in aka ce mai damma da badun nake cewa mai damma, ashe mai damma ne, jam'in dami. Ya ji ana cewa mai damma, sai da ɗaya daga cikin yan uwa ya ce min ba fa damma ba ne, damma, jam'in dami. To wannan suna ne na mutan, suna ne na tafa'uli na Hausawa na arziki. Allah ya ƙara arziki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.